بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na rana 21 ga wata na tara, watan Ramadan al-Mubarak, a cikin wannan shekara ta bayan hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam, wacce bana muke da shekara ta 1400 da shekaru 43, yinin da ya daidai da ranar 22 ga watan April, shine watan huɗu a lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bana sashin Kiristoci na riya cewa shekara ce ta 2000 da shekaru 21. Da alhamdulillahi, gashi Allah ya sake ba mu ikon dawowa na da 22 ko wato suna riya bana shekara ta 2000 da shekaru 22.
Yawa, saɓanin da na faɗa kenan ɗazu. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Gashi cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Ahzab, wacce muka fara karatunta jiya, kuma mun ji cewa sura ce da Allah ya wahayinta ga manzansa Annabi alaihi salatu wassalam don isar da tarbiyyar musulunci da shiryar musulunci ga talikai duka. Kuma bayan ya yi hijira daga Maka zuwa Madina, Allah ya saukar da ita. Tun jiya mun karanto cewa madaniya ce. To muka yi karatu muka ajiye jiya kan aya ta 3. Yau kuma gashi Alaramma ya karanta aya ta 4 a wannan sura. Shine mala yake cewa thumma bada'a ta'ala bi dhikril adatil jahiliya wa man'iha. Sai kuma Allah ya ambata al'adu da aka saba yi a zamanin jahiliya ba tare da bin dokar Allah ba ta ka. To sai fara da irinsu. Min tilkal adat, daga cikin irin wa'yancan al'adu akwai za'amu ba'adid nasi, riyawar sashin mutane. Sai wani kawai ya bushi iska ya dinga burgar jama'a, yana cewa anna lahu qalbaini, wai shi wani mutum ne mai zuciyoyi biyu a kirjinsa, zuciyarsa biyu ce. Ya aqilu bi kullum min huma, kowace ɗaya daga cikin zuciyar wai tana aiki kamar ɗayan, yana hankaltar abin da zai hankalta da shi, ɗayar ma na yi. To Allah ya ƙaryata wannan, ya ɓata wannan tunani da za a yi don a cutar da mutane. Faƙala, sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ga kowane mutum wato a ce yana da zuciyoyi biyu a cikin cikinsa. Allah ce babu. To jama'a, waye mahalicin kowa da komai? Wa san zahirin bayansa da baɗi ne? To sai ce babu. To waye zai isa kuma ya ce wani ya ce akwai? To raddan, wannan Allah ya mai da raddi ne, martani alaman ƙala zalika, ga wanda ya faɗi cewa shi yana da zuciya biyu, yana cewa anna lahu wato qalbaini ya aqilu bi kullin minhuma. To ai kaga yace li anna alqalba, domin tabbaita zuciya, ma'adinin ruhi, ita ce baramu inda rai yake zaune, alhayawani na mai rayuwa, almuta'alliqu bin nafsi, wanda tara ta da yadda yake numfashi, al'insani na mutum, wa man wa man ba'ul quwa, kuma duk ƙarfi daga nan yake bubbugowa, bi asrihi, in ka haɗe shi gaba ɗayansa. Fayamtani'u, sabila da haka kuwa, to ai abu ne wanda ba zai baya wato ta'adduduhu, a ce zuciyoyin ba ɗaya ba ne. Li'annahu yu'addi ila tanaqud, idan an ce zuciyoyi biyu ne, sai wata ta so wani abu, wata ta so wani. To tun da yake daga nan ƙarfi yake, sai zuciya ta yanke shawara, to mu tafi, sai ka ga mutum tsaf ya tashi. To kaga wata sai ta ce mu zauna, wata ta ce mu tafi, to wacce za a bi? To kaga ba zai wace zuciyoyin biyu ba ne, ɗaya ce. Kuma nan ne wato masarautar jiki. Ala likulli menene ya ce? Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Allah ya ba da faɗakarwa, Annabi ya yi bayanin ta ga talikai duka.
Ya ce ala, ku saurara, inna fil jasadi mudghatan, tabbas cikin jiki akwai wata irin tsoka, wato ta musamman. Ga ta tsoka ce, ba kashi ba, ba gurin guntsi ba, ba fata ba, ba jijiya ba, amma kuma zamanta tsokar, idza salahat salahal jasadu kulluhu, in wannan tsokar ta gyaru to jikin duk gaba ɗaya gyaru. Wa idza fasadat, in wannan tsokar ta kuma ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jikin duka ya ɓaci. Kaga dole a ce to wannan wace irin tsoka ce? Sai annabi ya sake faɗakarwa ce ala, ku saurara, wai alƙalbu, ita ce zuciya. Jama'a, duniya tana fama da ɓacin zuciya, domin in zuciyar mutum bata ɓaci ba ya kashe ubansa. Yawa, in ba dan zuciya ta ɓaci ba a taru mutum ya bi mutane gida-gida, unguwa-unguwa, lungu-lungu, ya ce su zaɓe shi a bashi amana, ya je a ɗauko wato rabansu da za a je a yi musu hidimar rayuwa, ya cinye shi ɗaya. Ina ya samu muguwar shawara? Zuciya ce ta ɓaci. Ya zo mutumin da ya zo ɗan agaji ya tsinci miliyan 15 na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya zo ya bayar, yana ɗan sanda da yake igiyarsa ba ta bi ɗaya ko biyu ba. To soja ne ko ya mayar, ya ce gata. Wallahi duk da wato tarke da bin diddigi na ma'aikatar tsaro, sai da aka ce a ɗaga darajarsa a bashi lamba kaza ta gaba da shi. To wani ya ce ya za a yi bai zauna ya yi ƙwarewa ba? Wanda suka yi ƙwarewa suka ci amana guda nawa ne? Ba a samun janar ɗin soja munafiki? To shi lambarsa ba ta banza ba ce. Duk abin da aka bashi a ƙasa sai ya yamutsa shi don zuciyarsa ta ɓaci. To ga wannan da zuciya ta yi kyau ya samu miliyan 15 a gurin talaka, don shi kasan baya da kuɗin. Don wani miliyan 15 ɗin bai wuce biyan kuɗin hotel na kwana ɗaya ko biyu ba, in ya tashi zai yi bishasha, ko ba haka ba? Amma mai hannu baka hannu ƙwarya ya tsinci miliyan 15 ya bayar. Kai wallahi sai tarbiyyar musulunci, sai tarbiyyar sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta fi gaban kafiri, ta fi gaban munafiki, ta fi gaban mai ha'inci. Saboda haka Ubangiji ya nuna bai sanya wa wani rai wato zuciyoyi biyu ba a cikin cikin mutum, ba mai wannan. Kuma har yanzu al'adu ne marasa kyau. Ya ce wa min tilkal adat, daga cikin wayancan irin al'adu na da akwai azihar. Mutum kawai ya bushi iska ya ce ya fito da wani hukunci wa ya rantsuwa matarsa ta aure ta rikide ta koma daidai take da uwarsa. Kasan dai ba aure tsakanin ɗa da mahaifiya ko? To ziharin kenan. Bi an ya ƙola wahidun minhum, a ce wani daga cikinsu ya ce li zaujatihi, ga matarsa ta aure, anti alayya, alaihi kenan, ka zahari ummi, wato ka zahari ummihi kenan. Sai ce wai ita a wajensa yadda tana daidai da bayan gyatumarsa. To idan ya riga ya wannan ka tobara, to a al'adar ba ta harimu alaihi, sai ce ayya ta haramta gare shi. To in ta haramta gare shi ba sai ta fita ta je ta yi aure ba. Walam yafsakh nikahuhuma, kuma wai auren sun bai ɓaci ba, amma ba dama ta auri wani, ba dama kuma ta bar gida, kuma ba matarsa ba ce kuma har ila yau. Ka san mugun hukunci sai jahilci. To a menene fatabqa ma'ahu mu'allaqa, ta ce mata ta zauna a gidan wani mutum Ba abin da ya haɗa ta da shi, kuma tana zamansa, ta zama ratayayya kenan. Faraddallahu zalika, sai Allah ya martani akai, ya mayar da wannan magana cewa hukuncin bai yi ba. Wa ƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma ja'ala azwajakumul la'i, kuma Allah bai sanya matan nan naku tazaharuna, wanda kuke yi musu zihari, ku kwatanta su da bayan gyatumarku, wato min hunna, daga gare su, ku ce kun bar magana aure sun koma kamar gyatumunku bisa gariyawa. To Allah bai sanya su ba su zama ummahatikum, su zama wai su ne iyayenku. Wannan ba gaskiya ba ce. Kuma bayan wannan akwai wata muguwar al'adar a gaba. Alarama, sai Allah ya ce, wa ma ja'ala alaikum wa ma ja'ala adiyakum. Kuma suna da wata muguwar al'adar, mutum shi bai haifi ɗa ba, ko bai aure ba, bai haihu ba, ya ga kawai ɗan wani ya ce ya mai da shi ɗansa na haƙiƙa. Ɗansa na haƙiƙa ba shi ya haifa ba, sai kawai riƙa kiran mutum wane ɗan wane. To wannan maganar ma al'ada ce ta jahilci mara kyau. Da haka Allah wa ma ja'ala adiya akum bai sanya wannan da'awar da kuke yi ku kira ɗan wani naku, to Allah bai sa su abu na akun ‘ya'yanku da kuka haifa ba ne na haƙiƙa. Zalikum, wannan magana da kuke faɗa, ƙaulukum, faɗar ku ce, bi afwahikum, da bakunanku, ba tare da hujja daga Ubangiji mai ba da hukunci ba. To wannan faɗar ku ce, to ta ƙarya ce. In an tashi neman gaskiya, wallahu ya ƙulul haƙa, Allah shi yake faɗan gaskiya cikin harkar waye zai zama ɗan wane ko ‘yar wane, fi zalika, cikin wannan. Wa huwa ya hadis sabil, Allah shi yake shiryarwa zuwa ga hanyar gaskiya, ba hanyar ƙarya da kuka faɗa don busar iskar bakinku ba. Ci gaba.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
To wannan
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
To wannan doka ta Allah, sai wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, kuma cikin aikin akwai bin dokar abin da Allah ya ce to ga yadda za ku yi. To masu imani, Allah sa da mu cikinsu, sai mu bi. Sai Allah ya nuna dangane da ‘ya'ya, summa shara'a ta'ala a hakama hadhihi al'adat, hukunce-hukuncen wayannan al'adu yaya suke a wajen Allah. Fa bada'a, sai Allah ya fara bid'iyina da wayanda aka yi da'awa din, ligairi aba'ihim, aka kirawa na dan wana ba kuma shi ya haife shi ba. Wa ƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa masu imani mazanmu da mata duka, ud'uhum, ku kira su ‘ya'ya, li'aba'ihim, ga ubanninsu na gaskiya. Yin haka huwa aqsad, shi yafi zama adalci, inda Allahi, a wajen Allah mai kowa mai komai. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ko ku ba ku san ubannin nasu na haƙiƙa ba, sai ku ce fa ikhwanukum fid dini, ce wani dan uwanmu ne na addini, wa walikum, ko kuma barorinku, wani barin gidan wani, wani barin gidan wani. To haka za ku kira su, amma ba za a ɗauki ɗan wani a kira shi da uban wani ba. Walaisa alaikum junahun, Amma ɗan adam mai gajiyawa ne, ba ku da wani laifi fi ma akhta'tum, ga abin da yake kuskure kuka yi ga wani Ibrahim ɗan Ismail na garinku. To sai ka manta sai ka ce Ibrahim ɗan Musa, to ba da nufinka ba, to wannan baka samu wani zunubi ba, don wato kuskure kai, yawwa, ba kayi da gangan ba ne. Laisa alaikum junahun, ba ku da wani laifi akan kun yi wannan. Aya ta nawa? Yawa, fima akhdatum bihi, wajen abin da kuka yi kure game da wannan ambaton wane dan wane din, fi zalika. Walakin amma inda aljunahu yake laifi, to fi ma ta'ammadat qulubukum, sai abin da yake haka ranku yake nufi kuka faɗa kuma kun san ba ɗan nasa ba ne, to kun tashi da zunubi da laifi. Wato wahuwa ba'dan nahai, abin da kuka yi daban da shi shine bayan Allah ya hana ɗin, to ka ku sake. Wa kana Allah ghafura, Allah ya kasance mai gafara ne ga abin da aka yi kafin wannan hani da abin da aka yi na kuskure, duk wannan Allah ya gafara. Rahima, Allah mai jin kai ne. Wannan guri zaka ji shi kamar an yi wuri har an yi an gama, amma kana duba abubuwan da tura mulkin mallaka suka ya matsa suka barwa mutane a ƙasa. Kawai sai mutum ya zo ya nemi yarka budurwa ko bazawara, ana ɗaura aure, idan ya je za a yi wani abu na aiki, sai ya cire sunan mahaifin, sai ya mayar da sunansa gurin, sai a ce wance wane, to sunan mijin fa za a sa. To ba shi ya haife ta ba, da shi ya haife ta da ba aure tsakaninsu ai, ko da aure tsakanin ya da mahaifinta ne. To kaga wannan abun ai ba a bashi makula ba. Wance wane, ta sai ta wata kuma ta kira nata da mahaifin. To kaga karya doka ta Allah, mutum na ɗaga ƙafa in ya je wani guri sai ya ga ta wato tarko tarko. Kamar yaya jama'a, a tsarin musulunci ai akwai aure akwai saki. To sai aka yi aure, sai mutum ya canja wa mutum sunan yasa, ya sa madadin uban sai ya sa na kansa. Shikenan sai tasu ta haɗa su, sai ya sauta. Kazan kuma ta gama idda ya za ta auri wani. To ga abu can a rubuce, wance wane. To yanzu da wanan mijinta na da wane da ya aura ba sa ɗanyen ganye wa'yansu, ko ba haka ba? To yanzu shi wannan sabon mijin ne zai amince a riƙa kiranta wance wane tsohon miji? Ko ruwan sanyi ta bashi in ya sha sai ya kasa haɗe ya ji daɗinsa, domin tana tuna mar wani abu da yake ɓata mar rai. Haka ne ko ba haka ba? To kaga tun daga nan abu ya mutse. Amma da sunan babanta ta taho da shi fa lafiya kalau. To saboda haka, amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka kira sunan matarsa, saboda ƙololuwar darajarsa za a dangana da shi, sai a ce an Aisha zaujun nabi. Kaga an faɗi dangantakar matar annabi, kaga ba wanda zai riya ya. To in zaka sawa wato matarka zaujuka, to nan sai ku ranka ya Allah ya sa kar auren ya ɓaci. Yawwa, don in ya riga ya ɓaci kuma zauji ɗin ma ba zai faɗi ba. To amma da an taho da sunan uba ai shi kenan. To sai a je kotu a ta rantsa-rantsa a ce an canja wannan sunan da Da ba na daidai aka sa ba, ga kuɗin affidavit a biya. To da an bi na Allah, ai da ba rigima ko? To sai aya ta gaba.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya zaɓa ya bashi darajar da take ita ce ta ƙwalƙoli, ba mai daraja kamarsa cikin talikai duka. Saboda haka tunda Allah ya aiko shi ya yi bayanin Alƙur'ani ga talikai, to idan ya zo ya isar da magana Allah, to magana wa na shiga yadda yake gani ko wance dole a ajiye abu ta Allah bisa ga fasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Wa minha, daga cikin abin da yake wato ba da hujja ce ta shari'a aka yi wannan ba da farko. Kamar yaya? Akwai abin da yake ya zo da farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi ya ɗora mutane a kai kuma daidai ne, kuma abin da ya faɗa ba na karan kansa ba ne, Allah ne ya sa. To idan aka tafi kuma wani lokaci sai Allah ya canja, to wanda ya zo daga ƙarshen kuma sai zama da shi za a yi aiki. To daga abin da aka hana, wato minha menene aidan at-tawaruthu bil imani wa qad hasala dhalika fi sadr al-islam. A ce a dinga gadan juna. Me yasa wane ya gaji wana? Ka ce saboda wanan na da imani, wana ma yana da imani, innamal mu'minuna ikhwa. To daga bisani wannan an ɗaga shi, ko kuma bil hijrati, wane muhajir ne, wane ansar ne, au bitta akhi, ko kuma yadda Annabi ya zo ya haɗa wane ɗan uwan wane, da aka zo muhajirun suna baƙi, ansar 'yan gari, sai haɗa wane da wane, na yi muku 'yan uwantaka. To farkon wannan lokacin kasan abin duk da aka yi, in dai ga masu rai ne, ko kwana ɗaya zai yi, Allah sai an tara wani ya mutu, yawa ya bar wani. To kaga bayan an yi haɗa 'yan uwantakan nan da yadda aka taso muhajiruna ɗin nan da al'ansar, to daidai wannan zaman wasu sun koma ga Allah, wani ya yi gadan ɗan uwansa saboda Annabi ya haɗa musu wannan 'yan uwantakar. Yawa wani nasu ɗan uwan dama ina wani ina Maka, shi kuma bai musulunta ba, da ya samu daman kashe shi ma da ya kashe. To gashi an dawo Madina, ga Annabi ya haɗa 'yan uwantaka, to an dinga yin gado da wannan 'yan uwantakar da farkon lamari, wato farkon musulunci. To duk abin da Allah ya aiko, Annabi ne mai bayani. Sai madaukakin sarki Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato shine mafifici game da duk abin da zai ba da bayani fiye da mutum shi karan kansa, wanda yaddasa da manzala sallallahu alaihi wasallama ya yadda da ransa fiye da ma'aiki, to imaninsa bai cika ba. Yawa ya ce menene wa ma da ahum ilaihi, abin da annabi ya kira muminai musulmi zuwa gare shi, to za su bar na karan kansu.
Mu karɓi na manzo alaihi salatu wassalam. Wadda arhum anfusuhum, rayukansu su kira su ga wani abu, manzo ya kira ga wani abu, to sai abu na annabi ɗin, don ba za a koma wato ila khilafihi ga saɓanin na annabin ba. Fafil hadith, ya zo cikin hadisi, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zamanto mai cikakken imani ba, ya al'umar musulmi, hatta ya kuna hawahu taba'al lima ji'tu bih, sai fa ta zama abin da ransa yake so ba da matsayar kansa, shi mai bi ne lima ji'tu bihi, game da abin da ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zo da shi, to shi zai sake na ran nasa ya bi na manzan. Wa azwajuhu, matan aure na annabi sallallahu alaihi wasallama, ummahatuhum, matsayin mahaifa suke wato a hukunci ga muminai. Ta yaya? Fi hurmati nikahihinna, ba dama wani ya zo ya auri mata annabi sallallahu alaihi wasallama a raye ko bayansa, haram. Yadda mutum ba zai auri gyatumarsa ba, mumini ba zai auri kuma matan manzo alaihi salatu wasalamu ba. Saboda hakan tahriman mu'abbada, haramtawa da ba ranar da za a ce ta wuce ha abada, illa fi ghairi zalika, sai dai ga abin da ba aure ba, minan nazari ilaihinna. In mutum ya tsaya yana kallon mahaifiyarsa, to ba ajnabiya ba ce, ya halalta. Amma ya tsaya ya zira wa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido kamar yadda zai zira wa mahaifiyarsa, to anan kuma haram ne. Aure ta zama kamar mahaifiyarsa, ba zai aure ta ba. Amma abinda ba auren ba, ba zai zo kuma su kaɗaita da matan manzo alaihi salatu wassalam ba, haram. Amma zai kaɗaita da gyatumarsa, halal. Fa innahu haramun kama huwa fi sa'iril ajnabiyat. Yin abubuwan da bai halatta kai da matan da kuke da nesa da su ba, kamar yaya? Akwai matar da ba ajnabiyarka ba ce, matarka ce ta aure. Yawa, ka kalle ta, ku zauna da ita, ku yi magana, ku kaɗaita da ita, duk ya halatta. Kuma aka bar mutane sun fi ni sanin wato halattar kaza da kaza da kaza. To amma har yanzu kuma mahaifiyar mutum ita ma ka kaɗaita da ita halal ne. Haka yarka, haka yarka uwa ɗaya uwa ɗaya, haka kanwa. To kaga muharramai ne su. To kaga iri biyu kenan, ga mata halal, ga mata muharrama, kuma ga mata da ba gyati maka ba, ba ya ba, ba kanwa ba, ba ya ba, ba jika ba, irin da wanda shari'a ta nuna mana su muharramai ne, to ba su ba, ba kuma aurar ta kai ba. To sauran matan da duk ba wannan alakar, sunan su mata a janabiyai, su suna nesa da kai. Amma a cikinsu za ka iya kuma samu ka auri wata ta dawo ta bar ajnabiya ta zama mata aure. To sauran wayannan hukunce-hukunce bayan haramcin aure, to akwai haramcin kaɗaita da sauran wayannan abin da aka jera, kamar yadda yake fi sa'iril ajnabiyat, kamar sauran mata ajnabiyai. Wala yuqalu li banatihi, kuma matan ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam mata ba za a ce akhwatul mu'minina, ba za a ce musu akhwatul mu'minina ba, saboda ai kun ga sahabai sun aure wato yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace, shi ma ya aure tasu ko? To kaga inda wannan hukuncin ya haya har ƴaƴansa mata, kaga da ba wacce za a aura kenan, tunda mutum baya auren ƴan uwarsa. Saboda haka ba a ce akhawatul mu'minina ƴaƴansa. Wa hadha minan nizam wa ta'zim wa ta'zimi man azzama Allah.
Wannan yana daga cikin tsari na Ubangiji da girmama wanda Allah ya girmama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ba wannan daraja. Wa ulul arhami, abokan zumunci, wato wanda kuke da dangantaka kusanci ta jini, ita ta haife ka ko kai ka haife ta, ko ƙanwarka ce ko yarka, kamar yadda bayani ya gabata. To wayannan abokan zumunci ba'dhuhum aula bi ba'd, sashin su su suka fi cancanta zuwa ga sashin su fil irsi, wajen gado. Mutum zai zo ya gado da sunan imani ko da sunan hijira kamar yadda ya faru da ba, wato fi kitabillahi, wannan dangi na kusa wanda imanin ya haɗa su, su ne magada juna fi kitabillahi, a cikin littafin Allah na Alƙur'ani, su suka fi cancanta min almuminina wal muhajirin. Madadin mutum ya gado da cewa ni mumini ne shi mumini, ko ni muhajir shi muhajir, ko an haɗa mu da shi yan uwantaka, to yanzu a littafin Allah wannan gadon babu, sai na yan uwantaka jini da imani. Allah ya ce menene a gaba? Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Amma dukiyar mamacin da ya koma ga Allah ya batta, wane ya gada, wance ta gada, to ba wai haramta kwata-kwata ku iya ɗaukan wani abu ku ba wanda shi baya da gadan, ku ce gashi a cikin gado kai ma taɓa. To wannan ma'aruf ne, an yarda da shi, in ka yi ba laifi dangane da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kana zalika, wannan a ce mutum ya yi gado da hijira ko da imani, wato fil kitabi, a littafin Allah, cewa an hana haka abu ne masdura da yake rubutacce, an hukunta shi. Ci gaba.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To idan Allah ya yi hukunci, ya aiko manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wa duniya bayani, wanda Allah ya mar baiwa ba gudu ba ja da baya, ko waiwaye ba zai ba. Shi yasa sahabbai su ne akan gaba wajen alheri. To wayansu kuma suna cewa to a ce shi ne ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya bayani. To ai Allah ya aiko annabi manzo ya zo ya yi wa al'umma bayani. In mutum baya da karatu ya je ya karanta tarihin duniya, tunda Allah dama ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kowa ka gan shi a duniyan nan mun zo bauta Allah ne. Saboda haka annabawa manzanni sun zo lokaci bayan lokaci, sun idar da saƙon Allah. Mutum ya ce annabi ne ya zo da wani sabon salo, an rasa kansa ina ya samo. Allah ce sai sun bayyana ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana annawat al-ahkami, cewa sanya hukunci amrun biyadillahi, al'amari ne a hannun Allah yake, fi jami'i shara'i'i as-samawiyya, dukkan shari'o'in da Allah ya saukar da hukuncinsu daga sama ta hannun annabawa manzanni. Haka dama magana take, mai hukuntawa Allah, mai bayanin manzan da Allah ɗin ya zaɓa ya aiko. Wa matsal haza, sai Allah ya bayar da misalin wannan, wato bil khamsati li sharafihim, da annabawa manzanni biyar, saboda ɗaukaka su da Allah ya ɗaukaka su da ita. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato wa iz akhadna mithaqan nabiyina minan wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum. Wanda Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ambata iz akhadna, lokacin da muka riƙa, minan nabiyina, daga annabawa, mithaqahum, alƙawarinsu, wato hina akhraju Min sulbi Adama, lokacin da wato suka fito daga tsatson Annabi Adamu alaihi salam, kazzarri, wato kamar wato mafi kankanta abu na ƙwaya ta halitta. Malama Hausa ce kamar jan kiyashi. Ya ce waminka, muka riƙi wannan alkawarin daga da kai, wa min Nuhin, da Annabi Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa ibn Maryam, dan Maryam. To bi an yi abudullaha wa yad'u ila ibadatihi, cewa su karan kansu su kaɗaita Allah da ibada, su kira wa'anda Allah ya aiko su zuwa gare su, ila ibadatihi, zuwa ga bauta Allah. Wa zakara al-khamsa, sai Allah ya ambata biyar ɗin, wato min atsafin khasin alal ami, kaman ka jero magana, wato ka ware wa'yansu na musamman daga na gaba ɗaya. To shine ya jero su kamar yadda muka karanta, wato ba wai an ɗauka tarihin haka ya taho ba. Wa khazna minhum, Allah ce muka riƙa daga wayannan annabawa mithaqan ghaliza, wani irin alkawari mai kauri, wato shadidan bil wafa'i kama hamaluhu, cewa a cika wannan, su cika wannan al'amarin alkawarin kamar yadda suka ɗauko shi. Wa huwa al-imanu billahi, wannan alkawarin shine imani da Allah ta'ala madaukakin sarki. Thumma akhadna al-mithaqa, sannan kuma muka sake riƙar wato alkawari, shine aya ta gaba take faɗa.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
To Allah madaukakin sarki wanda yake a hannunsa dukkan hukumce-hukumce yake, kuma ya zaɓi annaba manzanni ya ba su nagarta, as-sidqu wal amanatu wat tabligu wal fatana, su isar da saƙon Allah zuwa ga bayi. Allah ya ɗauko wa'yansu misali ya faɗa, ya keɓe wa'yansu madadin duka ɗin. To Allah ya yi wannan ne, maɗaukakin sarki ya ce liyas'ala sadiqina, dan Allah ya tambayi masu gaskiya, an sidiqihim, game da gaskiyarsu ta isar da saƙon Allah, wato fi tabligin risala, domin isar da saƙon, tabkitan lil kafirina, dan ƙurewa ga kafirai. Wa adda, Allah kuma ya tattali, Allah Maɗaukakin sarki, ga wanda duk Allah ya ba da hukuncin, manzannin suka zo suka isar, wani ya ce ya ƙaryata su bai yadda ba. To Allah ya yi dan ya tambayi yadda suka isar, kuma ya yi tattali lil kafirina, ga wanda suka butulce wa saƙon, azaban alima, wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
To, wala ma bayyana ta'ala, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana annawat al-ahkami, cewa sanya hukunce-hukunce, innama huwa biyadihi, iyaka a hannun Allah yake. To hasal mu'minina, sai Allah ya kwadaitar da masu imani alatiba'iha, su bi wayannan hukumce-hukumcen, wa ta'a, su yi ɗa'a li rasulihi, ga manzansa, wato bita zikirihim, ya kawo abin don tunatar da su, bima an ama bihi alaihim, bisa ga abin da Allah ya ni'imta akan masu imani, min alhifzi, na daga kiyayewa, Lamma arada al-kuffaru isti'salahum, lokacin da kafirai suka yi nufin tumbike su, fil Madina, a Madina, faɗa ta su Allah bai yadda bai rushe su. Faƙala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, udkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya ni'imta ta a kanku, bil hifzi, ya baku tsaro, wato inda menene da'afikum, lokacin rauninku, ba ku da yawa, ga rauni, wa qillatukum, kuma ba ku da yawa, ga duniya du a kanku, ma quwwatil kufar, kafiran kuma su ake tashan ambatan makamansu da faɗin daularsu da gudugan cikinsu, wa kasratihim, cewa su ne suka mamaye duniya. Duk da haka, iz ja'atkum junudun, lokacin da wato sojojin taron dangi na kafirai suka zo muku, minal kufari, na daga kafirai, mutamenene mutahazibuna, suka ce ai taron dangi wani kaza ta zo, kaza ta zo, taron dangi. Ashe an daɗe ana taron dangi. Wa kanu 12,000, lokacin sufa 12,000 soja kawai an ne, min Ƙuraishin, daga Ƙuraishawa kansu musulunta, wa min Gatafan, daga Gatafan kansu musulunta, wa min Yahudu, daga Yahudawa na Bani Ƙuraiza wa Bani Nadir, kan wasu su musulunta, wasu su doge da Yahudancinsu. Wa kanal muslimuna, a lokacin musulmi sun kasance, fi hadhihi alwaqi'a, a wannan arangama, 3000, su 3000 kawai. Wato ayyama menene hafril handak, lokacin da Annabi ya ce to ga yadda za a yi, duk inda aka duba arne ne bakin irin ko ta ina. To ko ba sallama musu za a ce to shikenan sun ci ba. Ya ce to a haƙa gwalalo a kewaye Madina da shi, kai babban lambatu, ba dama mutum ya zo ya yi wa doki ƙaimi ya tsalle ya tsallaka, kuma balle raƙumi da sauransu. Kuma dole musulmin ne za su yi aikin. Duniya gidan aiki, wanda kuma duk ya yi aiki saboda Allah, wa alallahi falyatawakkalul muminun, masu imani su dogara ga Allah kawai. Wanda ya dogara da Allah, yawan kafiri ba zai iya tumbike mutum ba. Ƙarya mutum yake dan ubansa. Allah ya taimake mu. Yawwa, a gaba maɗaukakin sarki ya ce me? Fa arsalna alaihim rihan. Sun yi wannan dandazo da dafifi da kayan makamai. To Allah ce fa arsalna, sai muka sako, alaihim, akan kafiran, rihan, wata irin iska, wahiya rihu saba, wato ita ce iska suna suna ne, rihu saba sunanta, allati menene tahubu min sharqi, don da take busowa daga gabar, wa kanat barida shadida jiddan, wato inda kasan jaura haka take, tsananin sanyin cikinta, in an ce ka ɗaga naka hannun ma kawai ba makami da ƙya za ka. Sai Allah ya sako musu wato iska kawai jaura, ta kangare musu jiki, sanyi mai tsanani. Ta wanda yake son ya girgiza makami ya kai duka, iska ta Allah ya sako ta da wani irin sanyi wanda ba za su iya motsawa yadda suke so ba. Aya ta nawa? Ne tara ko? Yawa, wata wato hatta menene? Hatta qala'at khiyamuhum, hatta tantin sojojinsu ta tumɓuke ta zubar, kuma ta ɗauko wa'yansu irin yashi da tsakuwoyi ta jifansu da shi iska ɗin. To su da suke cewa sun taru sun yi dafifi, to ga su ga iska ta azaba, su gwada mata ƙarfin zai yiwu. To kaga madogarar bawa Allah a da da yanzu da nan gaba har abada. Wato Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, menene qamat? Menene? Daga gurin ba ne. Yawa, menene? Ya ce, wa kanat barida shadida, wa kanat baridatun shadida jiddan, hatta qala'at khiyamahum, hatta tumɓike tanti tanti ɗinsu. Yawa, hatta kwance, hatta tumɓike hemarsu. Yawa, mun san hema ai ko? Waramathum, ta jifansu bil hijara, da tsakoyin duwatsu, wal hasa, da yashi, wa madat, kuma ta wuce, wato at-turab, ta watsa musu turɓaya fi wujuhihim, a fuskarsu. Ga dukan dutse, ga sanyi, ka san mutum yana jin sanyi, aka taɓa shi, aka bige shi, to bulala mai jin sanyi ta fi ta wanda yake jin gumi zafi. Yawa, wa ma haza, duk da haka, lam tatajawazhum, kuma bata ƙetara su ba. Wa junudan, Allah ya ce, sannan sai muka sako musu waɗansu irin rundunoni na mala'iku, wanda kai da ka zo yaƙin da wanda ma yake abin nan, lam tarawha, ba ku gansu ba. Ana faɗa ko mutum da mutum ne kake faɗa da wanda baka gani yana ganin ka, to kai kana wawake shi ina duka, to balle kuma mala'ika. Mala'ika ne zai duka, kaga kayukan da za su zuba a ƙasa, Allah kaɗai ya san iyakarsu. So da haka wanda Allah ya taimaka ba a mai da shi baya. Ya aiko musu junudan, waɗansu rundunoni na mala'iku, lam tarawha, ba ku gansu ba, amma sun zo. Wa kana Allahu bima ta'maluna khabira, basira. Allah ya kasance game da abin da kuke aikatawa, wato ko su wanda suke aikatawa su mushrikai ɗin, basira, Allah mai gani ne, yana jin komai, yana ganin komai, kuma Allah baya barin nasa. Allah ka mana gata. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu, Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe su da rahmarka, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya, Allah ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙonka malam da yake jagoranci me yake gabatar mana da wannan karatu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa hangen nesa, kada Allah ya bar shi da hikimar kanshi ko dabarar kanshi, Allah ya zama ga isa gare shi. Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya. Allah ka tayyiba zuri'arsa, Allah ka taimaki mataimakansa, Allah ka yi musu jagora, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yarda da shi. Allah muna roƙonka marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Mamatanmu Allah ka gafarta musu. Shugaban majalisar malamai ta jihar Borno, Malam Muhammad Musa, da ya koma ga Ubangiji jiya da daddare, Allah ka gafarta masa, Allah ka karɓi baƙoncinsa, da shi da shugaban majalisar malamai ta jihar Nasarawa da dukkan waɗanda suka koma ga Ubangiji, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka ba mu guzurin tarar da su, Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. Ubangiji muna roƙonka ka datar da mu da Lailatul Qadri, Allah ka sa mun dace a wannan wata. Ubangiji Allah ka ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi har ƙarshen rayuwarmu. Allah muna roƙonka waɗanda ba su da jari Allah ka ba su, waɗanda nasu ya sako-sako Allah ka ɗigirar da shi, waɗanda ba su da matsuguni Allah ka hore musu, waɗanda ka ba wa Allah ka ƙara yalwata mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan ƙasa tamu Allah ka zaunar mana da ita lafiya, Allah ka ƙara mata albarka. Jihohinmu da garuruwanmu da unguwoyinmu Allah ka ƙara musu albarka.
Allah ka zaunan mana da su lafiya. Ubangiji, muna roƙonka, maluma da malam ya tura su wuraren tafsirai, wurare daban-daban suke gabatar da karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka je lafiya suke karantar da mu waɗannan darussa, Allah ka dawo mana da su lafiya. Allah ka sa mu idi lafiya. Ubangiji, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Zaɓuɓɓuka da ke gabanmu, Allah ka ɗora hannayenmu akan daidai. Allah ka zaɓa wannan musulmai masu imani, masu jin tausayinmu, masu tauhidi. Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka kare mu daga kuskure. Munafukai da azzalumai da suka yi kwanto mu zaɓe su, Allah ka hana mu zaɓar su. Ubangiji, ka tona musu asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.